Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. A Najeriya, Majalisar Dokokin Jihar Neja ta koka kan yadda 'yan bindiga suka mamaye sansanin horas da sojoji da ke Kwantagora. Sojojin ruwan Senegal sun sanar da kama sama da bakin haure 600 da ke neman tsallakawa Turai da ƙananan jiragen ruwa. Adadin mutane da ambaliyar ruwa ta kashe a ƙasar Spain ya ƙaru zuwa 95 daidai lokacin da ake ci gaba da fargaban samun ƙarin ambaliyar. To ga labaran bi da bi. Majalisar Dokokin Jihar Neja da ke Najeriya ta koka kan yadda 'yan bindiga suka karɓe iko da wani sansanin horas da sojojin ƙasar da ke ƙaramar hukumar Kontagora, inda zuwa yanzu suka tada sama da ƙauyuka 23. Ismail Karatu Abdullahi na ɗauke da ci gaban labarin.
Wani ɗan majalisar dokokin jihar mai suna Abdullahi Isa da ke wakiltar shiya ta biyu na ƙaramar hukumar ta Kwantagora ne ya shaida wa zauren majalisa halin da sansanin ke ciki a yanzu. Sai dai ko da na tuntuɓi mataimakin shugaban ƙaramar hukumar, Honorable Aliyu Ibrahim Makiga, ya yi ƙarin haske.
Ba sun anshe iko irin haka ba, tunda ba fito na fito suke yi ba. Ya dai zan musu kaman wurin buya ne, mafakansu. Yanzu da nake maganan gana kai, ko shekaran jiya sun shiga wani ƙauye da ake kira Musaha, sun ɗauki mutum 9 a wurin. Kuma suka tafi suna zuwa wannan cikin dajin ne, kuma gaskiya dajin mallakin soja ne.
Wani mazaunin ɗaya daga cikin ƙauyukan da hare-haren 'yan ta'addan ya kora ga abin da ya ce.
Yau ɗin nan ma da nake magana da kai, akwai wanda suka je su cire masara, aka ce barayi na cikin dajin. Saboda maganar gaskiya ta tana neman su karɓi dajin nan.
To ko masana na ganin wannan al'amari a matsayin gazawar gwamnati kamar yadda wasu ke bayyanawa? Ƙwararre a sha'anin tsaro Muhammad Sani Makiga cewa ya yi.
Ba mu cewa gazawa, sai dai mu ce sakaci, saboda menene? Bai karkare kai sati 2 wadda ta wuce da su sojojin suka yi hubasa, suka fita da kayan yaƙi, suka farma dajin nan inda 'yan ta'addan nan suke garkuwa da mutane, suka yi luguden wuta a wannan wurin. Dukkan al'umma da suke ƙarƙashin wayannan 'yan ta'addan a ranan duk sun kuɓuta.
Sansanin wanda ɗaya ne daga cikin manyan wuraren horar da sojoji a Najeriya. Rundunar sojin ƙasar cikin wata sanarwa ta musanta wannan lamari tare da bayyana cewa babu wani sashi na sansaninta da ke ƙarƙashin ikon 'yan bindiga a jihar Neja. Ismail Karatu Abdullahi, Minna, RFI Hausa.
Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya naɗa Manjo Janaral Olufemi Olatubosun Oluyede a matsayin mukaddashin babban hafsan sojin ƙasa. Mai magana da yawun fadar shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya ce Olufemi zai ci gaba da riƙe mukamin har lokacin da Janar Taoreed Lagbaja zai koma ƙasar. Kafin naɗa shi a mukamin, Oluyede shine kwamandan runduna ta 56 da ke Jaji a jihar Kaduna. Asusun ba da Lamuni na Duniya IMF ya ce lalle yana nan kan bakarsa ta baiwa Najeriya shawarar janye tallafin man fetur a ƙasar. Mako guda bayan musanta cewa yana da hannu a matakin shugaba Bola Ahmed Tinubu na janye tallafin man, lamarin da 'yan Najeriya ke cewa shine sillar jefa su cikin mawuyacin hali. Masanin tattalin arziki na Jami'ar Sa'adatu Rimi da ke Kano, Dr. Aminu Idris Harbau, ya bayyana mana yadda yake kallon wannan lamari.
Ba wata sabuwar manufa ba ce ba, manufa ce wadda aka gina Najeriya tun 1988, lokacin da Najeriya ta karɓi shawarwarin ishi wannan Bankin Duniya din da kuma ɗayan usainin ta, wato IMF, wato wannan hukumar ba da lamani ta duniya wadda ake faɗa cewa International Monetary Fund. So wannan shawarwarin su ne dai ake tafiyar da tattalin arzikin Najeriya tun daga 1986. So daga wancan lokacin har yanzu duk shugabannin da aka yi a Najeriya za a ga still dai suna haƙuri, suna tafiya akan wannan manufofin. Manufofi ne kuma da zan iya lissafa in Najeriya kamar haka guda uku. Bari mu ɗau manya guda uku ko huɗu. Manufa ce ta karya darajar naira, ita ce manufa ta farko. Manufa ta biyu shine a buɗe boda, komai ya shigo. Manufa ta uku shine a janye duk wani abun da ya shafi subsidy, duk wani tallafi da ake wa wani kamfani ko wani abu na tattalin arzikin ƙasa, shi ma a janye shi. Ina ganin 'yan Najeriya ya kamata su kula da Bankin Duniya. Bankin Duniya ni a fahimta ta ba masoyin Najeriya ba ne ba, kuma idan muka ci gaba da zama.
Dr. Aminu Idris. To yau ake cika shekaru 10 da zanga-zangar da ta kawar da shugaban ƙasar Burkina Faso Blaise Compaore daga karagar mulki bayan ya kwashe shekaru 27 yana jagorancin ƙasar. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da rahoto a kai.
Wasu fusatattun matasa da kuma 'yan siyasa ne suka kaddamar da zanga-zanga a ranar 21 ga watan Oktoban shekarar 2014, lokacin da shugaban ƙasar Burkina Faso Blaise Compaore ya ƙudiri aniyar amfani da majalisar dokokin ƙasa domin sauya kundin tsarin mulkin ƙasar da zai ba shi damar ci gaba da zama a karagar mulki. Zanga-zangar ta fara ƙazanta daga ranar 28 ga wata zuwa 31 ga wata, lokacin da matasan suka kutsa kai majalisar dokoki suka kuma banka mata wuta domin nuna fushinsu. Waɗanda suka shirya zanga-zangar sun hada da 'ya'yan jam'iyyar Compaore da suka bijire mata suka kuma kafa ƙawancen 'yan adawa mai suna MPP irin su Roch Christian Marc Kabore, tsohon shugaban majalisar dokoki, da Simon Compaore, magajin garin Wagadugu, da Salif Diallo. Abin da ya kawo ƙarshen mulkinsa na shekaru 27 bayan juyin mulkin da ya yi wajen halaka abokinsa kuma fitaccen shugaban ƙasa Thomas Sankara da ya yi farin jini a Afirka kan manufofinsa na ci gaban nahiyar.
An gaida Rukayya Abba Kabara. Kamar da kuka ji a kanan labaran, rundunar sojin ruwan ƙasar Senegal ta ce cikin kwanaki 10 ta kama bakin haure kusan 600 waɗanda suka tashi daga gabar tekun ƙasar da ke yammacin Afirka domin shiga nahiyar Turai. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Rundunar ta wallafa a shafinta na X cewa wani jirgin sintiri ya ɗauko mutane 183 daga wani ƙaramin kwale-kwale a kusa da ƙauyen Jifer da ke yammacin ƙasar. Wannan jirgin shine na biyu cikin mako guda da ya tashi daga Saloum Delta na Senegal, inda ya jigilar 'yanci ranar da ke ƙoƙarin tsallakawa. Wani kwale-kwale shi ma wanda ya tashi daga gabar tekun da ke ɗauke da bakin haure 230. An kama shi ne a babban birnin ƙasar, wato Dakar, tsakanin ranakun Asabar zuwa Lahadi, a cewar ma'aikatar tsaron ruwan ƙasar. Aikin ceton na jiya Talata ya kawo adadin bakin hauren da aka kama a cikin kwanaki 10 zuwa 582, bisa yadda bayanan hukumomin ƙasar suka tabbatar.
To, al'ummomi a Botswana mai arzikin lu'ulu'u sun kada kuri'a a babban zaɓen ƙasar jiya Laraba, inda jam'iyya mai mulki ke neman tsawaita shekaru 58 akan karagar mulki tare da baiwa shugaba Mokgweetsi Masisi wa'adi na biyu, daidai lokacin da 'yan ƙasar ke kokawa da karuwar rashin ayyukan yi, durkushewar tattalin arziki. Kuna sauraron labaran ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ƙasar Spain ta ayyana zaman makoki na kwanaki 3 sakamakon ambaliyar ruwa mafi muni da ya yi sanadiyar mutuwar mutane akalla 95 a Valencia. Umar Sani ya haɗa mana rahoto a kai.
Ma'aikatan agajin gaggawa sun gano gawarwakin mutane da dama a yankin Valencia da ke gabashin ƙasar Spain a jiya Laraba, waɗanda suka gamu da ajalinsu sakamakon mummunar ambaliyar ruwa da ta samu asali saboda mamakon ruwan sama kamar da bakin kwarya a yankunan gabashi da kuma kudancin ƙasar. Yayin da ake ci gaba da neman mutane da dama da suka ɓace, an buƙaci masu ababen hawa da su ƙaurace wa tituna da kuma nisanta da koguna da suka batse, yayin da aka yi gargaɗin cewa har yanzu ana iya fuskantar sabuwar ambaliya kuma adadin waɗanda suka mutu na iya ƙaruwa. A wasu hotuna da faifan bidiyo da aka yi ta yadawa ta shafukan sada zumunta, an ga yadda ruwa suka yi wa mutane da dama ƙawanya, yayin da wasu suka makale jikin bishiyoyi domin ceton rayukansu. Sarkin Spain Philip na shida ya bayyana matuƙar kaduwa cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na X jiya Laraba. Firaministan Spain Pedro Sanchez ya buƙaci 'yan ƙasar da su yi taka tsantsan yayin da ya ayyana zaman makoki na kwanaki 3 game da wannan bala'in mafi muni da ƙasar ta fuskanta cikin sama da shekaru 50.
To, 'yar takarar shugabancin Amurka jam'iyyar Democrat Kamala Harris ta sha alwashin hidimtawa ɗaukacin al'ummar Amurka ba tare da wariya ba idan har aka zaɓe ta a matsayin shugaban ƙasar. Nasiru Sani na ɗauke da ƙarin bayani.
Mataimakiyar shugaban ƙasar ta Amurka ta bayyana wannan shiri nata ne a yayin da take jawabi ga manema labaru a daidai lokacin da take shirin tafiya yaƙin neman zaɓe a arewacin California, ɗaya daga cikin jihohi masu sarƙaƙiya a zaɓen ƙasar. 'Yan takarar daina makon ƙarshe na kammala yaƙin neman zaɓen nasu ne a yayin da Harris ke jaddadawa masu zaɓe cewa za ta yi duk mai yiwuwa wajen hidimtawa al'ummar ƙasar ba tare da nuna wariya ba, tare da bayyana abokin hamayyar nata a matsayin barazana ga dimokuraɗiyya. A halin yanzu dai Trump yana gaba da Harris da kashi 1 a cikin jihar, bisa ga yanayin ƙuri'u da abokan fafatawan suka samu a iya waɗanda aka kaɗa a wannan matakin. Ya zuwa yanzu akalla Amurkawa kusan miliyan 50 suka kada ƙuri'arsu a wannan zaɓe, cikinsu har da shugaba Joe Biden na ƙasar Amurka.
Idan muka sake komawa tarayyar Najeriya, masu masana'antu a arewacin ƙasar ne suka bi sahun sauran jama'ar yankin wajen bayyana damuwarsu akan hali da suka samu kansu na rashin wutan lantarki sama da kwanaki 10 a yankin. Dangane da wannan batu ne dai Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Alhaji Ali Safiyanu Madugu, mataimakin shugaban ƙungiyar ta ƙasa, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Alhaji Ali Safiyanu Madugu, ko me za ka ce dangane da wannan matsala ta rashin wutar lantarki da aka samu a yankin arewacin Najeriya?
Wato abu ne mara daɗi, kuma an shiga cikin musiba da tashin hankali na wannan rashin wuta da aka samu, musamman ga mu masu sana'a da sana'ar mu ta dogara da wutar lantarki. Kai ba ma ga mu ba, har gaba kowa da kowa da yake cikin wannan yanki namu na arewacin Najeriya ya samu kansa a cikin tashin hankali da rashin jin daɗi. Na farko shine asara da za a yi wacce ba karama ba. Na biyu, ba wai asarar kanta ake magana ba, yadda za a yi a maida wannan asarar ma da aka samu. Da farko dai kaga masana'antunmu da suke arewacin Najeriya sun kasu kashi uku. A rashin wutar lantarkin nan ya jawo duk gaba ɗayan waɗannan kashi guda ukun babu wanda bai shiga cikin tashin hankali da halin ƙaƙa na kayi ba, saboda aikinsa ya tsaya cak gabaki ɗaya.
To da yake kai shugaba ne, me kake ji daga wajen mambobinka da ke wannan yanki na arewacin Najeriya da suka samu kansu a cikin irin wannan tashin hankali?
Ai duk gaba ɗaya ana cikin tashin hankali. Gabaki ɗaya babu wanda za ka ji wani abu a bakinsa in dai ba ya koma ga Allah cewa Allah ya kawo sauƙi a cikin wani abin da ake ciki ba, domin ita kanta asarar ma da za a yi a yanzu ba ta iya lissafuwa ba.
To shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce ya damu da halin da kuka shiga, ko kukan yi wata tattaunawa tsakaninku da yake ku ne shugabannin masu masana'antu?
Eh, mun tattauna da su, mun tattauna da jami'an gwamnati, kuma duk abin da suke gaya mana magana ce daban-daban. Su TCN, kamfanin da yake tura wutar lantarki, za su gaya maka magana daban, ma'aikatar wuta ministry ta gaya maka magana daban, su distribution company su gaya maka magana daban. Duk magana da ake ji daban-daban ake jinta, kuma 'yan jarida ai kuna gani kuna ji, kuma ko shi shugaban kasa da ya ce ya damu, eh, a fatar baki ya faɗa ya damu, amma aikace bai damu ba. Idan shugaban kasa ya damu da wannan abin da aka yi, ai odar da zai bayar da kakkausan harshe da wanda zai ba wa odar, ai nan zaka nuna cewa ya damu.
Wato kamar ba ku gamsu da matakan da ita ɓangaren gwamnati take ɗauka ba.
A ban gamsu ba, wallahi ban gamsu ba. Kawai zai an faɗa mun ji, mun sa ido kuma, amma ba mu gamsu ba.
Yanzu da muke magana da kai, an tabbatar da cewa wutar ta samu a jihar Plateau, Benue, Bauchi da Gombe.
Wuta ma ta zo Kaduna, a Kano ma yanzu kafin na baro office ɗina akwai substation, mun ga alamar wuta ta zo gurin. Amma wannan fa ka gane, wutar da ake magana ba fa ainihin wutar Shiroro ce zuwa Kaduna ba. Wannan wuta ce da aka ɗauko ta daga Jos za a turo wa Kaduna. Ita kuma an ce in daidai wannan ce ba za a samu wuta yadda ake so ba, domin layin ba zai ɗauke mu gabaki ɗaya ba, sai dai a ɗan dinka ɗan turowa, an turowa, an turowa.
Kaddara a ce gwamnonin nan na arewacin Najeriya, me za ka ce musu a irin wannan lokaci?
A ci gaba da zama a haka da mu da su, a ci gaba, ko da yake su sun fi mu, suna Abuja Abuja da wuta, amma inda suna jina da a ce tare muke da su a zaune a nan ɗin, sai a ci gaba da zama a haka.
A ci gaba da zama ba wutar?
Kwarai kuwa, to ai bata damu kowa a cikin su ba, domin me duk wanda ka sani a cikin mai.